Babbar Kotun Jihar Kaduna ta sake ɗage sauraron buƙatar beli da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i ya gabatar, inda aka mayar da shari'ar zuwa makon farko na watan Yuni shekara ta 2026. Wannan sabon ɗagewa ya ƙara tsawaita rashin tabbas da ke tattare da makomar shari'ar, tare da jefa tambayoyi kan yiwuwar samun 'yanci kafin fara cikakken sauraron ƙarar. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Darius Kubo, ne ya bayyana wannan matsaya a yau Talata, yayin zaman kotun da aka gudanar cikin tsauraran matakan tsaro. An kawo El-Rufa'i a kotu ne ƙarƙashin kulawar jami'an Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (ICPC), tare da haɗin gwiwar jami'an Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS, lamarin da ya ƙara jan hankalin jama'a da kuma 'yan jarida. Bayan kammala zaman kotun, lauyan El-Rufa'i, Barista Okon Akpan, ya nuna rashin gamsuwa da yadda ake ta samun jinkiri a shari'ar. Ya bayyana cewa yawan ɗage zaman kotu ba tare da dalilai masu ƙarfi ba na iya zama wata hanya ta tauye haƙƙin wanda yake karewa, musamman haƙƙinsa na samun sauraro cikin lokaci kamar yadda doka ta tanada. Ya kuma yi zargin cewa akwai alamar siyasa a cikin yadda ake tafiyar da lamarin, duk da cewa bai bayar da cikakken hujja a fili ba. A tarihin wannan shari'a, an riga an ɗage yanke hukuncin kan buƙatar belin daga ranar 14 ga watan Afrilu zuwa ranar 21 ga watan Afrilu, sai dai a maimakon a yanke hukunci a yau, sai kotun ta sake mayar da batun zuwa watan Yuni, abin da ya ƙara jawo cece-kuce daga ɓangarori daban-daban. An gurfanar da El-Rufa'i a gaban kotu ne a ranar 13 ga watan Afrilu, inda hukumar ICPC ta gabatar da sabunta tuhume-tuhume guda tara a kansa. Tuhume-tuhumen sun haɗar da zargin aikata damfara da kuma amfani da muƙaman gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. A cikin sabuwar ƙarar, an cire sunan wani da ake zargi tare da shi, Amadu Sule, wanda a baya yana daga cikin waɗanda ake tuhuma. Tun daga ranar 19 ga watan Fabrairu, El-Rufa'i ke tsare a hannun hukumar ICPC bayan an miƙa shi daga hannun hukumar EFCC. Duk da haka, a ranar 27 ga watan Maris, an ba shi izinin fita na ɗan lokaci bisa dalilan jin ƙai domin halartar jana'izar mahaifiyarsa da ta rasu a ranar. Bayan kammala jana'izar, an mayar da shi hannun hukuma domin ci gaba da tsare shi. Lamarin na ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman ma ganin matsayin El-Rufa'i a siyasar Najeriya da kuma yadda shari'ar ke ɗaukar lokaci ba tare da yanke hukunci ba. Shin abin da za mu tambaya a nan shi ne, shin wannan yawan ɗage zaman kotu zai iya shafar amincewar jama'a da tasirin shari'a a Najeriya? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a sashen bayyana ra'ayi wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.